Don Allah jama'a, ina son mu ɗan yi wani jawabi ɗan kaɗan haka na neman addu'a ga ƙasarmu, musamman ga arewacin Najeriya. Wato an yi ittifaƙi ana son a rage yawan al'ummar musulmi. Masana waɗanda ba musulmi ba da waɗanda an musulmi sun rubuta a cikin wurare daban-daban, kamar da muke ji akwai shirin rage yawan al'umma ma gaba ɗaya. Ai mun karanta a nan cikin littafi, a cikin ina ga Madrasatu Du'ati ne. Plan da ake da shi shine ana son kashi biyu na al'umma. Idan an kasa al'umma gaba ɗaya, musulminsu da waɗanda ba musulmi ba na duniya, aka kasa su uku, to ana son a kashe kashi biyu, ya rage saura kashi ɗaya, wai duniya za ta cika. Saboda haka abinci zai zo da wuraren zama su gagara in an bar mutane da suke. Da haka an ɗauki matakai daban-daban. To kuma daga ciki wanda ake son aka fi son a kai suna al'ummar musulmi. Da kuma ba wai a yanzu ba ne aka tsara wannan abu, tsawon shekaru aka tsara shi. To sai ga zahiri yana tabbata a wasu ƙasashe ana ta kashe al'ummar musulmi, kuma ana rage yawansu, kuma suna majority, amma a zo a tasa su da kisa, a ta kashe su, a ta kashe su, har a su koma minority, su koma 'yan kaɗan. Suna mafi yawa, a ta kashe su sai su koma 'yan kaɗan. Wannan abu ne tabbatacce, an gani a ƙasashe daban-daban. To mu a arewacin Najeriya ɗin nan an shirya kashe mu. Hakika an shirya kashe mu. Kuma wannan shiri da aka yi na kashe mu, to shirin ya yi nasara. Shiri ya riga ya yi nasara na kashe mu. Da haka duk wani musulmi da yake rayuwa a yanzu a arewa, ni a nawa fahimta, to yana rayuwa ne kafin kisa ya zo kansa. Ko ɗan siyasa ne, ko malami ne, ko jami'in tsaro ne, ko ɗan kasuwa ne, ko makiyayi ne, ko manomi, ko wani iri ne, mace ko namiji, sarki ko dogari, in dai kisa bai zo kansa ba, shikenan, Allah ya tsare shi, shikenan. Amma an riga an yi nasarar tsarin. Nasarar da aka yi na tsarin shine, wato an yi creating ɗin 'yan ta'adda, misali 'yan Boko Haram, 'yan ISWAP, 'yan waye, 'yan waye, 'yan waye. ISWAP ba su bane 'yan ISIS dai ko suka shigo ko banda 'yan IPOB. Yanzu 'yan Boko Haram ɗin nan da aka riga aka yi creating su, da bandit da aka yi creating su, da ma 'yan sa kai sai mu sa da su ciki, waɗanda suke yankan mutane babu dalili, kawai dan dai an ga wannan bafulatani ne kawai a yanka shi. Da kisan da bandit suke yi dan su ga kawai wannan bahaushe ne su kashe shi, da sata da suke yi da kisa, to an riga an yi nasara. Domin a yanzu batun da ake ciki, al'ummar musulmi da aka kashe a Borno daga farkon Boko Haram adadi ne mai yawan gaske. A cikin ƙanƙanin shekaru ba za a iya haihuwa a cika gurbin waɗannan mutane ba. Ba za a iya haihuwa a cikin gurbin waɗannan aka kashe ba a cikin ƙanƙanin shekaru. To kenan yanzu ashe ko a cikin ƙanƙanin shekaru, shekaru masu zuwa, idan an haihi waɗanda za su cika wannan gurbi, to shi waɗancan ɓangare suke son su rage yawan mu, su ma sun haihu. Haka ɓangaren bandit, ɓarayin daji, su ma waɗanda suka kashe da waɗanda aka kashe ɓangaren su, su ma an samu raguwa al'ummar musulmi ne. To amma babban magana gwaya ita ce, yanzu idan aka ce ana son a yi maganin Boko Haram, kamata ya a zo a zauna duk a kashe su ko? To idan aka kashe su gaba ɗaya, waye aka kashe? Mu ne aka kashe, mu ne muka ragu. Idan an bar Boko Haram ba a kashe su ba don su daina ta'addanci, su za su daina kashe mutane?
Za su cika da kashe wa za su kasa? Mu za su kasa, mu ne suke kashewa, saboda area musulmi suke, ba kudanci suke ba, ƙasashen Inyamurai suke ba. Mu ne za su ta kashewa. Bandit, idan aka ce ana son yanzu a zauna lahiya a arewa, musamman Zamfara da sauransu, idan aka ana son a zauna lahiya, to duk kamata ya duk a kashe bandit gaba ɗaya, duk a kashe su. Idan aka kashe bandit gaba ɗaya, shin wa aka kashe? Mu ne aka kashe, mu ne musulmi, mu aka kashe. Idan aka bar bandit, aka ce bari a ƙyale su su ci gaba da aikinsu don kar a kashe su, an kashe musulmi. In an kashe su, su kuma su ci gaba da kashe mutane. Idan suka kashe, wa suka rage? Mu suka rage yawa. Ba kun ga tsari ya yi nasara ba? To ta ina za a yi maganin wannan mummunan tsarin ya rasa nasara? Shine sai dai sulhuntawa kawai, sai dai sulhuntawa. Saboda haka wanda suka ɗauki tafarkin sulhuntawa, a zauna lahiya, a daina kashe juna, su ba a kashe su tun da musulmai ne, su kuma su kashe kowa ba tun da su masu ba musulmai ne. To wannan su ne suka yi ɗaukan matakin da zai sa ba za a rage yawan mu ba ko a ƙarar da mu. To akan wannan sai kuma ga wata sabuwa, shine abin da ya shahi haɗa Fulani da ainihin Hausawa faɗa da raba su, kuma a zo a ƙirƙiri ƙiyayya sabuwa a cusa tsakanin Bahaushe da Fulatani, wanda shi ma wannan faɗan ya fara nasara, domin yanzu akwai area da Bahillace bai isa ya shiga ba, akwai area da Bahaushe bai isa ya shiga ba, kisa kawai. To shi ma yanzu za a kai ga waye gari ana yin wa'innan a ƙauyuka, za a kai ta shigo cikin birane, kamar yadda a ainihin wasu manyan birane akwai area da musulmi bai isa ya shiga ba, na sani, amma ba na zaton a ce akwai area da arne bai zai shiga ba, ba na tsammanin akwai ta. To kaga duka wannan ba komai ba ne illa rage yawan al'ummar musulmi. Tsarin an riga an shirya shi kuma yayi nasara. Babban abin da ke da akwai shine ƙoƙarin al'umma, shugabanninmu, gwamnoninmu, 'yan majalisunmu, sanatocinmu, su yi ƙoƙari su ga cewa an kashe wannan bala'in, kar a waye gari majority da muke da su na musulunci a waye gari babu shi. Wannan shine saƙona zuwa ga shugabanni gaba ɗaya. Mu kuma me ya kamata mu yi? Mu yi addu'a, kuma mu jira umarnin da gwamnatoci za su ba mu game da abin da shafi matsalar tsaron nan, kuma mu roƙi Allah ya sa su yi aikin da ya dace. Wannan shi ya kamata mu lura da shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.